Malam ya ce wa an Ummi Salma, ba a matsawa in mutum bai yi karatun hadisai ba, bai sa abin da ka bai fiqhu ya karanta, namiji ko mace, kace kaza ya ce kaza, to ka ƙyale, ka lura da inda kake magana. In kawai kaka ko kaza ana neman fatawa mai kaza na kaza, kakka tsaya kaza ka ce ba a yi kamar da malam mai ahlari kaza kaza an kace, ka basu a mazhabarsu, gwada ka ake yi a gano ya kake yi, cewa ake yi ba ku aiki da fiqhu. Da kayi wannan magana an kare da matsalar, sai dai duk su je wuta, shiriya a hannunka ba za su karɓe ta. Duk abin da ka faɗa ba a dace. Kai malamin da ya ce ana ɗaukar Qur'ani ana al'ada, malamin da ya ce ana kaza, ba za a sake sauraron ka. To kai ƙoƙari su gane mazhabar takwanna sai ka ƙyale. Amma yin fatawa ce public one ko karantar aka ko kaza, inda ana karatu ana komi, nan walwale zare ake, duk mai magana sai ya zo ya magana da yake ba wani abu ne. Lura ake yi da jama'a. A inda ka san wata katawa an ka haƙa ma, sai kai kamar baka san abin da ake yi ba, sai ka kurɗaɗe kai ta shiru. Wanda ya ce ai kaza ne yana jira sai ya ji ka ba da fatawa da ya ce kaza kuma gashi gashi malam wani lafiya, shikenan ka kare. To shi mutum ke lura, karantarwa ake yi nan daban, can wa'yan ba su san abin da ake ba, nan sun yi karatu, can kuma ba kaza, sai ka ƙyale. Haka nan zaka ta ganin iyayenmu mata suke a sai Qur'ani saboda wannan fatawa, wannan abin na mazhaban mu, a kai Qur'ani hizo 60 fa kasuwa a tsaga shi a mai da shi 30 30. Ta kai raba hizo 60 biyu, ai ya hido kan shi babu ana al'ada ne. In kai magana ce an ce ba ɗaukan Qur'ani cikakke. To wani ai ba sai an gaya maka ba, kai isgilanci an kai za a ɗauki Qur'ani hizo 60 lahiya lau aka aishi, sai a je a rabe shi, sai a yi nan 30, a maimakon na 30. Don me? An ce sai dai illa juz'an minhu, sai wani ɓangare na shi. Sai ta rinka zuwa makaranta da wannan, in ta kare 30 na farko za ta yi 30 na sama, sai ta ajiye wanka ta ɗauko wancan. To kaga wannan wurin karantarwa sai a sanar da sunan, ba sai ke banna ba mamakin raba Qur'ani hizo 60 biyu, babu matsala. Ai hizo 60 da kika ɗauka shi ma Qur'ani ne. Don kaf Qur'ani in duk kin yadda baki yi imani da aya guda ba cikin Qur'ani, kaf malaman musulunci sun tabbatar da kafirci ne. Da ke da wadda bata yi imani da Qur'ani ba duk guda ne. Kenan aya guda ma a Qur'ani tana da matsayin me? Qur'ani. To balle kin ɗauki hizo 30 ko hizo 10 ko hizo 20 ko hizo 5, duka rashin lura ne da fahimta. Duka abu guda ne. Aya guda, qul huwallahu ahad, mutum ya ce ya yarda da Qur'ani banda wanda, da kai da wanda bai imani da Qur'ani ba duka abu guda ne. A to kenan aya guda matsayin Qur'ani gare ta, sura ma haka, hizo ma haka, eh to balle hizo 30. Duk abin da ya sa ban ɗaukan hizo 60, to shi zai sa ban ɗaukar 30, ban ɗaukar ɗan biyu, ban ɗaukar bale ɗan biyar, ɗan kaza. Shi kenan abin da ya halatta min in yi amfani da wannan ɗan 20 ko ɗan 10 ko ɗan 5, shi ya halatta min in yi amfani da wannan hizo 60 ɗin su kutum. Mun gane abin sosai. Sannan haramun ita haram ce ga kowa. Da da gasken gaske Kur'ani ba a ɗauka ne, ba a cewa banda malama da ɗaliba. Don baka ji hayyo ba an ce da an ka ce giya haramta ce, to banda liman, su liman mai ba 'yan iska ba ne, su sha giya su ɗai. Ko a ce a shin ba ka ce a banda malama ta taita izina ta ita ta ƙwarai ce. Kai malama mai karantarwa haka ake cewa kaza da kaza da sauransu, to kaga ba.